Na'am. A wannan ya faru ne, yankewar sautin mu ya faru ne a dalilin masu ɗaukar wannan karatun mun fara sai ga su sun shigo. Allah ya saka musu da alkhairi. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Alhamdulillah, yau muna ranar Lahadi, 9 ga watan Jumada Akhir, wata na shidda a jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan Nuwamba, miladiya 2025. A muna wannan masallacin da muke gabatar da karatun littafin Azkar Hisnul Muslim na malamin nan Sa'idu bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahimahullahu. Kamar yadda aka sani, ana gabatar da karatun wannan littafin a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan, Jami'u Zunnurain, da ke wannan unguwa ta gidan Igwai. Allah ka yi mana jagora, Allah ka ba mu ikon haɗin daidai da aikata daidai. A mun yi bayanunnuka game da abin da ya shahi azkar falkawa daga barci, mun yi na sanya tufafi, muka yi na shiga makewayi, du'a'u dukhulil khala'i wa du'a'ul khuruji min al khala'i, adh-dhikru inda al khuruji min al manzil, adh-dhikru inda dukhulil manzil. Mun yi du'a'u dhahabi ila al masjid, mun yi du'a'u dukhulil masjid, mun yi du'a'ul khuruji min al masjid. Na'am. Satin da ya gabata ba mu samu karatu ba, muka kwana game da addu'ar da ake, du'a'ul istiftah, addu'ar da ake buɗe sallah. Na'am. Alhamdulillah, yau karatunmu zai soma za mu soma karatu zikirin da ake yi na sahe da yamma. Zikirin da ake yi sahe da yamma, azkaru subahi wal masa. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, tsira da aminci su ƙara tabbata akan annabin da babu wani annabi bayansa, shine khatimun nabiyina, imamul mursalin. Na'am, wannan ana yi ne da swahi kuma ana yi ne da yamma. Ka faɗi yabo ya alhamdulillahi wahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Yabo ya tabbata ga Allah shi kadai, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin da babu wani bayansa. A Bukhari, na'am. A daga Anas yarfa'uhu, ya ce ya ɗaukakar da wannan daga Anas. Anas ya ce la'an aqa'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala min salati al-ghadati hatta taqali ash-shams ahabbu ilayya min an ataqa arba'atan min walad Isma'il, wala an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah min salati al-asr ila an taghriba ash-shamsa Ahabbu ilayya min an ataqa arba'atan. Wato wannan hadisin ya ɗaukakar da shi ga Anas, ya ce ya zauna tare da mutanen da suke ambaton Allah. Ku asurta, ka asurta kaɗan kaɗan kaji. Ya ce shi zauna tare da mutanen da suke ambaton Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ɗaukaka daga sallar sahi, sallar alfijir, har zuwa rana ta fito, ya ce ya yi soyuwa gare shi da a ce ya ‘yanta wuya huɗu daga ɗiyan Ismail, wato ‘yanta wani bawa daga cikin bayan Allah. E, shi na ya ce ‘yanta mutum huɗu daga ɗiyan Ismail, to shi zauna tare da mutanen da ka ambaton Allah daga sallar sahi, sallar alfijir, har rana ta fito, to ya yi soyuwa gare shi daga wannan aikin. Wanda kan mu manci girman ‘yanta mutum daga bauta. Ya ce kuma shi zauna, na'am. Na'am. Ya ce kuma shi zauna tare da mutanen da suke ambaton Allah daga sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, ya ce ya yi soyuwa gare shi daga shi ‘yanta waya huɗu, wato shi yanka bayi, ‘yanta bayi daga cikin bayan Allah mutum huɗu. To haka ya zauna shi na tare da masu ambaton Allah, suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wala haula wala quwwata illa billah ko makamancin wannan. To ya yi soyuwa gare shi daga shi ‘yanta bayi huɗu daga cikin bayan Allah. Abu Dawud ya fitar da wannan hadis, namba hadisin hadisi na 3667. Kuma wa hassanahu al-Albani, Albani ya kyautatar da wannan a cikin fi sahih Abi Dawud, a cikin ingantaccen Abu Dawud. Albani ya ingantar da shi. In ka je juzu'i na 2 shahi na 698 za ka samu wannan. Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu, ina neman tsari, billahi, ga Allah, minash shaitan, daga shaitan, arrajim, abin jehewa. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. نعم. Allahu Allah, la ilaha, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya, illa huwa, sai shi. Alhayyu, rayayye, alqayyumu, mai yawan tsayuwa da bayansa. La ta'khudhuhu sinatun, an gaje ba ta kama Allah, wala naumun, balle kwana, wala nawm, balle kwana. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, shi yake da abin da ke cikin sammai, shi yake da abin da ke cikin ƙasai, mulkan wa khalqan wa abidan. Man zallazi, wani na wannan, ai babu yashfa'u, mai ceto, inda hugunsa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake gaban bayansa na al'amuransu na duniya, wa ma khalfahum, da kuma abin da yake bayansu na al'amuransu na lahira. Wala yuhiduna, ba su ke, wala yuhiduna bi shay'in, ba su iya kewaye wani abu min ilmihi, na daga sanin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani. Wasu a kursiyuhu samawati wal ard, mulkin sa ko kursiyu ɗinsa, kujerarsa ta yalwanci sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hibzuhuma, Hibzuhuma, tsare waɗanga sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, bai gajiyar da shi, bai nawayar da shi. Wa huwa, shi Allah, al-aliyyu, maɗaukaki na, al-azim, mai girma. Na'am. Suratul Baqara, al-aya, aya ta 255. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala ha hina yuzbihu ujira min al-jinni hatta yumsi, wa man qala ha hina yumsi ujira minhum hatta yusbiha. Akhrajahu al-Hakim. Na'am. Wato wanda ya karanta wannan ayat ta cikin Suratul Baqara lokacin da ya waye gari, to ana tsare shi daga sharrin aljani kowane iri na, hatta yumsi, hashi maraita. Wa man qala ha, wanda ya karanta ta hina yumsi, lokacin da ya mareta, ujira, ana tsare su, minhum, daga cikin su, ana tsare su, hatta yuzbiha, ana tsare shi daga sharrin waɗannan aljin wal ins, hatta yuzbiha, hashi waye gari. Akhrajahu al-Hakim. Hakim ya fitar da wannan hadisin. In ka diba juz'i na 1, shahi na 562, zaka ga wannan. Wasu hahul Albani, Albani ya ingantar da shi a cikin ingantaccen at-targhib wa tarhib. In ka nemi wannan littafin at-targhib wa tarhib, zaka ga wannan. Juz'i na 1, shahi na 273, zaka samu wannan. Wa azahu ila Nisa'i, kuma ya jingina wannan zuwa ga Nisa'i. Wa Tabarani, da Tabarani, wa qala isnadu Tabarani jayyid, ya ce wannan isnadi mai kyau ne. Na'am. Wato wannan zikirin ana yin sa ne bayan mutum, ana yin sa da sahe da yamma. Ka karanta alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka karanta wannan ayatul kursi ila akhir. Thumma suratul Ikhlas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am. Qul, ka ce, huwallahu, shine Allah, ahadu, guda, Allahu samad, wanda ake nuhi da buƙata ta komai, wanda adda wagga siffat, lam yalid, bai haihuwa ba, wa lam yulad, ba a haihe shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakun ahadun, ɗaya bai zan kufuwan tamkalahu ga shi Allah ba. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, babu abin da aka ma da Allah. Na'am. Na'am. Man qala ha thalatha maratin hina yusbihu wa hina yumsi kafathu min kulli shay'in. Akhrajahu Abu Dawud. Ana karanta su da subahin, kana karanta ta wannan Ikhlas so uku, Falaki so uku, Nasi so uku. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Na'am. Qul, ka ce, a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaki, ga ubangijin sahiya ko ubangijin alfijir, Min sharri ma khalaqa, da sharrin abin da ya halitta. Ka nemi Allah tsari daga sharrin abin da ya halitta. Wa min sharri gasiqin, ina neman tsarin Allah daga sharrin dare idza waqaba, in yayi duhu. Ka nemi Allah tsarin wannan. Wa min sharrin nafathati, ina neman tsarin Allah daga sharrin mata 'yan sihiri. 'Yan sihirin na annafathati, masu tohi, fil uqad, a cikin kullulluka, wannan ya gabata. Wa min sharri hasidin, ina neman tsarin Allah ubangijin sahiya ya tsare ni daga sharrin mai hasada, idza hasada, yayin da yayi ta motsa mishi. Allah ka tsare ni. Ka nemi tsarin Allah daga waɗannan. Ka nemi Allah tsarin sahiya, ka nemi Allah tsarin abin da ya halitta, ka nemi Allah tsarin dare in yayi duhu, ka nemi Allah tsarin mata 'yan sirri masu tohi a cikin ƙullulluka, ka nemi Allah tsarin mai hasada in yayi hasada lokacin da ta motsa masa. Ka nemi Allah tsarin wannan. Ƙul, ka ce, a'udhu, ina neman tsari, bi rabbin nasi, ga ubangijin mutane. Mun yi bayanin wannan karatun da ya gabata, da an ka ce bi rabbin nasi, ubangijin mutane, saboda suna aka neman tsari daga gare su, ai ubangijin kulli shay'in, amma sai an ka keɓance su saboda suna ake neman tsarin daga gare su. Malikin nasi, mamallakin mutane, ilahin nasi, macincincin bautan mutane, min sharril waswasi, ya tsare ni daga sharrin mai waswasin nan, mai sanya waswasin nan, alkhannas, mai yawan ɓoyewa ko mai yawan ja da baya, allazi yuwaswisu, wanda yake sanya waswasi, fi sudurin nasi, a cikin zukatan mutane. Kuma ka nemi Allah, ka nemi Allah tsarin waɗannan, min aljannati wan nasi, shaydanan nan daga cikin aljannu yake ko daga cikin mutane yake, kana nema Allah shi tsare ka daga gare su. Ana karanta wannan thalatha maratin ga sallar asuba: ikhlas ƙafa uku, falaki ƙafa uku, nasi ƙafa uku. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hadu, wanda ya karanta waɗannan thalatha maratin, so uku, hina yusbihu, lokacin da ya waye gari, wa hina yumsi, da lokacin da ya mareta bayan sallar magariba, to ka fathu min kulli shay'in, sun isa mishi daga komai. Allah ya tsare shi daga sharrin komai. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan. In ka diba Abu Dawud, juz'i na 4, shahi na 322, zaka ga wannan. In ka diba namba hadisi ta 582, zaka samu wannan a Abu Dawud. Haka ma Tirmizi, juz'i na 5, shahi na 567, zaka samu wannan. In ka diba namba hadisin ta 3575, zaka samu wannan. Yace in ka diba cikin Sahihu Tirmizi ma zaka ga wannan, juz'i na 3, shahi na 182. Na'am. Sannan mutum bayan ya faɗi wannan ya ce asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na'am. Asbahana, mun waye gari, wa asbahal mulku lillah, mulki ya waye gari ga Allah. Walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, la ilaha, babu wanda ya cincinci bauta da gaskiya, illallah, sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kaɗai shike bashi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki ya tabbatar ma Allah, ya tabbatar mishi, wa lahul hamdu, kuma godiya ta tabbatar ma Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko na akan komai. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawmi wa khaira ma ba'dahu. Ubangiji, ina roƙonka alherin da ke cikin wannan yini da kuma abi alherin da yake bayan wannan yini. Wa a'udhu bika min sharri fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu.
Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari, rabbi a'udhu bika min azabin fin nari wa a'udhu bika fil qabr. Na'am. Waton ka ce Allah Ubangiji ina roƙonka alherin da yake cikin wannan yini, wannan safiyar, da alherin da yake bayan wannan ranar. Ina neman tsarinka daga sharrin da yake cikin wannan ranar, wannan yinin, da sharrin da yake bayan wannan yinin. Rabbi a'udhu bika, Ubangiji ina neman tsarinka min alkasali, daga kasawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya roki Allah waɗannan: Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min al-jubn wal bukhl, wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah tsari daga waɗannan, domin kasa abu ga mutum aibi na, yawan jin ragganci, yawan jin baka iyawa, to aibi na ga rayuwa. To ka nemi Allah tsari daga ragganci da kuma mummunan tsuha. Allah ka tsare mu daga mummunan tsuha. Mutum shi kai lokacin da ya kamata shi ji tsoron Allah, wasu abubuwa shi bar su, bai yi bai bari. Abinda an kace shi ya kai lokacin da ya kamata bai haɗin kaza sai kaza, bai cewa kaza sai kaza, ya cimma wannan mataki amma bai yi bai bari. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah tsari daga mugun tsuha. Rabbi a'udhu bika, Ubangiji ina neman tsarin ka min azabin, daga azaba, fin nari, a cikin wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi wannan kuma ya karantar da mu cewa mu nemi Allah wannan tsari daga azaba cikin wuta, sannan wa azabil fil qabr, da azaba a cikin kabari. Na'am. Wa idza, wanda ya faɗi asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu. Wa idza amsa, bayan ya faɗi wannan da subahin kuma idan yammareta, qala ya ce amsaina wa amsal mulku lillah, mun mareta kuma mulki ya mareta ga Allah, ya faɗi haka. Na'am. Wa idza amsa, in yammareta, qala ya ce rabbi as'aluka, Ubangiji ina roƙonka khaira ma fi hadha laila, alherin da yake cikin wannan daren, wa khaira ma ba'daha, da alherin da yake bayanta. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, ma fi hadhihi al-layl, sharrin, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layl, ina neman tsarinka daga sharrin abin da yake cikin wannan daren, wa sharri ma ba'daha, da sharrin da yake bayan wannan daren. Ka nemi Allah wannan tsari in kai waye gari ga abin da ka karanta: asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. In kan mareta ka karanta wannan. Wannan yana cikin Muslim, juz'i na 4, shahi na 2088. In ka diba namba hadisi ta 2723 za ka ga wannan. Shi na ce wa iza amsa, in kan mareta, ƙala ka ce Allahumma, na'am, Allahumma bika asbahana wa bika amsaina wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur. Na'am. Allahumma, ya Allah, bika asbahana, mun waye gari gare ka, wa bika amsaina, gare ka, Allahumma bika asbahana, Allah gare ka mun ka waye gari, wa bika amsaina, Allah gare ka mun ka wuni, wa bika nahaya, Allah gare ka muke rayuwa, wa bika namutu, Allah gare ka muke mutuwa, wa ilayka nushur, tashi ya tabbatar maka. Na'am. Na'am. Yace in ka diba Tirmizi, ya ce wa iza amsa, in yammare ta ya faɗi wannan, qala Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur. Yace to in ka diba Tirmizi juz'i na 5 shahi na 466 namba hadisi ta 3391 zaka ga wannan. Yace kuma in ka diba ingantaccen Tirmizi juz'i na 3 shahi na 142 zaka ga wannan. Na'am. Na'am. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadik wa wa'adik mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Na'am. Mutum shi faɗi wannan kuma ya ce Allahumma ya Allah anta rabbi, kai ne ubangiji na, la ilaha babu wanda ya cincinci bauta illa anta sai kai, khalaqatani Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka ni bawanka nake, wa ana ala ahadika ina akan alƙawalinka, wa wa'adika da alƙawalinka, mastada'atu gwargwadon iko, a'udhu bika ina neman tsarinka min sharri ma sana'atu daga sharri abin da na aikata, abu ina komawa laka gare ka, bi ni'imatika da ni'imarka alayya da kai gare ni, wa abu ina komawa bi zambi da zunubi na gare ka Allah, faghfirli ka gafarta mini, fa innahu yadda sha'ani yake la yaghfiru dhunuba illa ant, babu mai gafarta zunubai sai kai. Na'am. Na'am. To wannan mutum mallan ya ce a ƙiru wa atarifu, a ƙiru ɗin ga da ya ce da atarifu ɗin ga ya ce duk abin da suke nihi hurci. Na'am. Wanda ya faɗi haka ɗin, man ƙala ha muqinan biha hina yumsi famata min lailatin dakhala aljanna wa kadhalika idza asbaha akhrajahu al-Bukhari. Duk wanda ya faɗi haka shina mai imani da haka, mai sakankancewa da haka, ya faɗi haka ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadik wa wa'adika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine sayyidul istighfar. Duk wanda ya faɗi haka yana mai imani da haka, mai sakankancewa da haka, ya faɗi haka lokacin da ya maraita ya mutu cikin wannan daren, to zai shiga aljanna. Wa kadhalika idza asbaha, haka ma in ya waye gari ya faɗi haka, to shi ma in ya mutu a cikin wannan yinin to zai shiga aljanna. Akhrajahu al-Buhari, Buhari ya fitar da shi juz'i na 7 shahi na 150 namba hadisi ta 6306 zaka samu wannan. Haka mallan ya ce wa iza amsa ya kwaɗi haka qala Allahumma inni amsaitu. Na'am. Na'am. Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikatika wa jami'i khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Na'am. Allahumma ya Allah inni asbahatu, na waye gari, ushhiduka ina shaidar da kai, wa ushhidu ina shaidar da hamalataka arshika, mala'ikun da ke ɗauka al'arshinka, wa mala'ikatika da mala'ikunka, wa jami'i halqika da dukkan halittunka, annaka haƙiƙa kai anta Allahu kai ne Allah, la ilaha babu wanda ya cincinci bauta da gaskiya illa anta sai kai, wahdaka la sharika laka, kai kaɗai kake baka da abokin tarayya, wa anna Muhammad haƙiƙa annabi Muhammad abduka bawan kana wa rasuluka kuma manzonka ne. Duk wanda ya faɗi haka arba'a zai karanta wannan arba'a maratin, za a faɗi wannan so bakwai. Na'am. Shi na ce man qala hina yusbihu aw yumsi arba'a maratin ataqahu Allahu minan nar. Duk wanda ya faɗi haka bayan ya waye gari, ya waye gari ya faɗi haka, To Allah na yantar da shi daga wuta. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan juz'i na 4 shahi na 317, namba hadisi ta 571. Wal Bukhari fil Adabil Mufrad, in ka diba a cikin Adabil Mufrad shi ma littafi ne zaka samu wannan namba ta 1201 zaka samu wannan. Haka ma Nisa'i a cikin littafinsa, a cikin littafin Amali Yawmin wa Laila, shi ma littafi ne zaka samu wannan a namba hadisi ta 9. Haka ma Wabni Sinni namba ta 70, hadisi na 70 zaka samu wannan. Wa hasana samaha Sheikh Ibn Baz, shi ma Ibn Baz rahimahullahu ya kyautatar da wannan isnadin hadisi. Na'am, isnadin Nisa'i wa Abi Dawud, zaka samu wannan a cikin Abu Dawud Tuhfatul Akhyar shahi na 23 zaka samu wannan. Duk wanda wanda haka wa iza amsa qala Allahumma ma amsa bi. Na'am, ita ce za mu karanta yanzu wannan. Na'am. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakash shukru. Na'am. Allahumma ya Allah ma asbaha bi, abin da ya waye gari gare ni, min ni'matin na ni'ima, aw bi ahadin ko dai, min khalqika daga cikin halittunka, faminka daga gare ka yake ya Allah. Ko mina na ni'ima Allah ya ware gari gare ni ko wani daga cikin halittarka, Allah daga gare ka yake. Wahdaka la sharika lak, baka da abokin tarayya, babu abokin tarayya gare ka. Falakal hamdu, godiya ta tabbatar maka. Falakal hamdu ay ala kulli halin, falakal hamdu ala kulli halin, walaka shukuru ala ni'ma, godiya ta tabbatar maka ya Allah, kuma godiya ta tabbatar maka. Na'am. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabin nar, min azabil qabr, la ilaha illa ant. Na'am. Allahumma ya Allah afini fi badani, ya Allah ka bani lahiya a cikin jikina. Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lahiya a jina. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lahiya ga ganina. Ka roki Allah waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shina roƙon Allah shi bashi lahiya daga jikinai da jinai da ganinai, shina roƙon Allah shi bashi wannan. La ilaha, babu wanda ya cincinci bauta da gaskiya illa anta sai kai. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka min al-kufuri daga kafurci, wal faqari da talauci. Allah ka tsare mu daga talauci, Allah ka tsare mu daga kafurci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman tsarin ka daga azabar kabari, ya Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Na'am. Na'am. Man qala ha hina yusbihu faqad adda shukura yawmihi, wa man qala ha hina yumsi faqad adda shukura lailatihi. Duk wanda ya faɗi haka lokacin da ya waye gari cewa Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakash shukr. Duk wanda ya faɗi haka lokacin da ya waye gari to ya ba da godiyar yini ne, kuma ya faɗi haka lokacin da ya maraita to haƙiƙa kuma ya ba da godiyar dare ne.
Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan juz'i na 4, shahi na 318, namba hadisi ta 575. Wani sa'i shi ma ya fitar da shi a cikin littafinsa Amal Yawmin wa Laila, namba ta 7. Wabni Sinni, in ka je Wabni Sinni shi ma namba ta 41 zaka samu wannan. Haka ma shi ma Ibn Hibban, na'am, shi ma zaka same shi namba ta 230 61. Kuma wa Hassan ibn Baz, shi dan Baz ya ingantar da shi a isnadin Tuhfatul Akhyar. In ka diba a Tuhfatul Akhyar, littahi ne, shahi na 24 zaka samu wannan. Na'am. Ana haɗin wannan Allahumma, kana cewa: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr.